Masu kallon mu da kuma sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Times da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na NigComSat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Lead FM da ke Zamfara, da kuma Kalifit FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai Bayawura FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To a yau a cikin shirin dai za mu fara ne da game da wato matakan ko kuma kalaman da ya fito daga ɓangaren rundunar 'yan sanda reshen jihar Borno, inda suka tabbatar da mutuwar akalla mutane 23, yayin kuma da sama da mutum 100 suka jikata a dai lokacin da aka samu tashin wasu jerin bamabamai guda uku a garin na Borno. Wannan kuwa ya zo a dai lokacin da aka hallaka kimanin mutane 20 da lokacin kuwa da 'yan ta'adda da jami'an tsaro suka yi gaba da gaba a jihar Plateau. A wasu garuruwa kuwa da suka hada da Komboko da kuma Foze da ke garin Bwari a birnin tarayya Abuja, al'ummar garin sun yi ƙaura ne sakamakon barazanar 'yan ta'adda na iya kai musu hari a kowane lokaci. Ita kuwa hukumar nan da ke yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta ce ta samu nasara ne wajen cafke wani dattijo ɗan shekaru 74 mai suna Emeka Fonfo, mai suna Emeka Granfo, wanda aka same shi da ɗauke da hudar Iblis da nauyinta ya kai kimanin kilogiram 11 a cikin kayayyakin abinci, daidai lokacin da yake ƙoƙarin yin safarar hudar Iblis ɗin zuwa ƙasar Ingila. To a cikin shirin dai muna tare ne da Abdullahi Awwal, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. Sannan kuma Madina Dauda na Dabo, wadda ce shugabar wakilan Muryar Amurka da ke ƙasar mu Najeriya. Sai kuma Muhammad Suleiman Tola, wanda tsohon babban edita ne na kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN. To amma haka mun dima cikin shirin anan nake cewa kasance tare da mu domin jin matashiyar tamu ta wannan rana.
Batun har-haren ta'addanci a kullum sai ƙara kamari yake a sassa da ke faɗin Najeriya, musamman ma shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, inda aka samu har-hare da ya shafi tashin bamabamai a jihar Borno, wanda jami'an tsaro suka tabbatar da cewa kimanin mutane 23 ne harin ya hallaka, sa'annan sama da mutane 146 ne suka samu raunuka, wanda yanzu haka dai an garzaya da su zuwa babban asibiti da ke Maiduguri da kuma wasu asibitoci domin yi musu magani. Fashe-fashen dai sun faru ne a ƙofar shiga asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da kuma kasuwar Litinin. Da yake ƙarin haske a game da al'amarin kuwa, shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na ƙasa shiyar yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, Surajo Abdullahi, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce a yanzu haka an kwashe kimanin mutane 169 ne zuwa asibitoci guda uku da ke birnin Maiduguri. Sannan kimanin mutane 108 suna karɓar magani ne a asibitin koyarwa na Jami'ar ta Maiduguri, yayin kuma da kimanin mutane 20 a yanzu haka suke karɓar magani a asibitin Umaru Shehu. Sa'annan wasu mutane 17 suna kwance ne a asibitin ƙwararru da ke Maiduguri. Haka ma a jihar Plateau kuwa, sama da mutane 20 ne aka tabbatar da mutuwarsu, sa'annan wasu da dama suka jikata a dai lokacin da aka yi taho mu gama tsakanin 'yan ta'adda da jami'an tsaro da lokacin da suke kan aikinsu na samar da tsaro a jihar Plateau. Wannan da dai sauran hare-hare daban-daban sun ci gaba da yin kamari ne a sassa da ke faɗin ƙasar nan, wanda hakan ya fara sanya shakku a zukatan 'yan Najeriya game da yanayin yadda ake yaƙi da ta'addanci, musamman ma ganin irin matakin da aka ɗauka wajen shigowa da sojojin ƙasar Amurka zuwa Najeriya domin samar da horo ga jami'an ƙasar nan da kuma yaƙi da ta'addanci. Wasu da yawa suna ganin cewa babu wani tasiri da wannan yunkuri yake haddasawa game da sha'anin yaƙi da ta'addanci, a yin kuma da wasu al'umma suke ci gaba da yin kiraye-kiraye ga mahukunta da su ƙara azama wajen tabbatar da ganin an samar da tsaro ga rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan ne yasa a yanzu haka ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi Allah wadai da wannan harin da aka kai a jihar Borno, wanda ya sanadiyar hallaka mutane a cikin watan azumin Ramadan, inda kuma Ya kalubalanci gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ce tana yin sako-sako kan ɗaukar matakai wurin yaƙi da ta'addanci a ƙasa. Haka ma sauran al'umma na Najeriya kuwa suna ci gaba da kira ne ga jami'an tsaro da su ƙara ɗaukar matakai domin samun nasara wurin yaƙi da ta'addanci a ƙasarmu Najeriya.
To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun ilimantu da kuma fahimtar abin da matashiyar tamu ta kunsa. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da yanayin yadda ƙalubalen tsaro yake ci gaba da yin ƙamari, musamman a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan da kuma wasu sassa da ke Najeriya. To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun ƙara ilimi da kuma fahimtar abin da matashiyar tamu ta kunsa. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da yadda ake ci gaba da fuskantar yawan har-hare na ta'addanci wanda yake sanadiyar hallaka al'umma da kuma yin garkuwa da mutane, duk kuwa da irin nasarorin da hukumomi suke cewa suna samu da kuma matakan da ake ɗauka.
To ni ina ganin cewa maganar dole sai an kawo, an gayyato su sojoji daga Amurka bata taso ba. Idan har shugaban na kishin mu, sojojinmu suna da ƙarfin da za su duk wani magance duk matsalar tsaron da ke damun mu, ba sai an gayyato wani daga waje ba don ya zo ya magance matsalar mu, insha Allah.
Tambaya ce mai muhimmanci ga dukkan ɗan arewa da kuma wanda ya san me arewa take ciki da abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Idan aka diba ɓangaren harkar tsaro, me ke kawo wannan tashe-tashen hankula? Wannan abu kowa riga ya sani, abu ne wanda ya riga ya fara kamar da wasa. Menene da wasa? Abu ne wanda ya fara a ce faɗan wancan da wancan, makiyayi, manomi da sauransu, duk su suka haddasar da wa'annan abubuwan. To abin da tun farko gwamnati ta ya kamata ta yi, me ya kamata ta yi? Ita gwamnati uwa ce ko ina, tana da rassa, tana da jami'ai, tana da kuma sarakuna na ƙananan hukumomi da ko'ina. Me ya kamata ta yi? Tun wannan lokaci sai a nemi jama'a a sulhu, a sulhunta wannan kes ɗin. Amma abin ya gagara. Aka kai mutane suna ɗaukar mataki na ɓangarori daban-daban. Wannan ɓangaren su ɗauki mataki, wannan ɓangaren su kawo makami. Abin ya koma yana kashe-kashe. To kashe-kashen nan ya jawo asarori da yawa, da asarar rayuka, asarar dukiyoyi, asarar ilimi ma a arewacin Najeriya. Duk muna gani ya hasada mana da wa'annan abubuwan. Tunda yanzu irin makarantun kwana wanda mata, maza suke kwana, yanzu duk babu su, duk an rufe. Saboda menene? Rashin tsaro. Baka ɗaukar ɗaya ka kai ka ta kai ta, gobe a ce an sace. Tun daga abubuwan da suka faru a Borno, a Chibok da sauransu. Wasu matan da aka sace har bisa ga yanzu ba su dawo iyayensu ba. To abu na farko, ni nake ganin gwamnati tana da sakaci a cikin wannan al'amarin. Me ya sakacin gwamnati? Ta ɗauki mataki. Ba wanda ya gagari gwamnati. Ai an ce muna da sojoji, mu ne kusan na biyu ne a Afirka wanda muke da ƙarfin soja, amma na banza.
To madalla, to bari mu je kuma cikin shirin, wato a Awal, bari mu fara da kai batun abin da ya shafi wannan har-haren da aka fuskanta, ko kuma in ce tashin bama-baman nan na jihar Borno, wanda ya sanadiyar hallaka mutane da dama, wasu kuma da dama suka samu raunuka. Duk da cewa wannan harin dai ya zo a dai lokacin da 'yan Najeriya ke ta faman sa ido su ga shin wani irin riba za a iya samu ko kuma wani irin ci gaba za a ga an samu a game da yaƙi da ta'addanci sakamakon zuwan sojojin ƙasar Amurka. Sai kuma ya kasance da yawa wasu sun fara sa shakku akan zuwan sojojin, suna ganin cewa anya sojojin ba ko da farar ƙafa suka zo ba, musamman ganin tun da suka zo matsalolin tsaron nan sai ƙara ƙamari suke, musamman a shiyar da suka bullo ta shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. To amma bisa naka nazarin, kai me ka fahimta a kai?
To, Malam Aminu, wannan abu dai da ya faru a Maiduguri abun takaici ne. A ce bayan muna kaman an ci gaba, an kai matakin da gwamnati ta yi ta bayanin cewa an yi degrading Boko Haram, an rage musu ƙarfi, sun watse. A ce yanzu sun dawo sun sake haɗuwa, sun yi regrouping, har suna iya recruiting suicide bombers. Abun takaici. Sannan kamar abun da ya shafi zuwan sojojin Amerika zuwa Najeriya da kuma concern da damuwa da mutane suke nunawa na ganin cewan tun da suka zo su abubuwa ya sake lalacewa. To, ko ma dai ba su da hannu ko ba su da alaƙa ko kuma abubuwan da yake faruwa bai da alaƙa da su. Ai shi a kullum tarihi shi yake buɗe dalilin da mutane suke kawo waswasi ko kuma su jefa tunanin cewan wani wanda aka same shi a tarihi yana da alaƙa da wani abu shi ne yake maimaitawa. Idan muka dubi tarihi gabaki ɗayansa na mujahideen a duniya daga 1978, 1979, rikicin da ya faru da Soviet Union Da kuma a Afghanistan. Waye ne ya fara empowering mujahideen? Duka wannan abun Boko Haram da kake ganin shi, ai an faro shi ne daga wannan wajen. Waye ne ya fara empowering mujahideen suka yi faɗa da su da wannan Soviet Union? So idan mutane suna duba tarihi, dan yanzu Amurkawa an kawo su arewacin Najeriya ko arewa maso gabas, sai mutane suna ganin cewa ai wayannan hare-haren da aka fara yi yana da alaƙa da su ne. Ai mutane suna iya duba tarihi, maganganun suna da yawa. Amma da akwai dama ne za mu yi elaborating, mu tattauna su gaba ɗaya yadda abubuwa suka faru har ya zo yanzu aka samu wayannan su Boko Haram, su ISWAP, su ISIS, tun ma su Al-Qaeda da aka fara samu, daga ina ne abun ya fito misali. To amma dai abu mafi takaici da rashin jin daɗi shine matsalar da muke da shi daga wajen gwamnati. A can baya, 'yan shekaru da suka wuce, akwai lokutan da gwamnati ta ce ai wayannan Boko Haram ma ta watsa su. Aka wayi gari 'yan ISWAP suka samu matsala da su da 'yan Boko Haram, aka ce an kashe Shekau ko Shekau ya mutu. A wannan lokacin in akwai wani dama da aka samu na ƙarar da 'yan Boko Haram a wannan lokacin ya kamata a ce an kuma in ka lura da nature of wannan attack ɗin da aka yi, kwata-kwata bai yi kama da ISWAP ba, ya fi kama da Boko Haram. Dan ISWAP ba su cika targeting civilian mutane haka ba kamar yadda su 'yan Boko Haram suke targeting civilian. Su yawanci ISWAP sun fi targeting gwamnati da jami'an tsaro da sauransu. Amma Boko Haram ne za su iya kashe kowa, suna yin abu anyhow misali. So idan ka lura za ga cewa yaya abu banda lalacewa irin tamu a ce an dawo wai har Boko Haram sun yi regrouping, suna kuma recruiting mutane, suna suicide bombing. Suicide bombing fa shine yake nuna cewa ƙungiya irin wannan tana da ƙarfi, domin bayan tana da structure ta na masu gudanar da abubuwa, har an kai suna iya radicalizing sabbin mutane, ko mata ko yara ko kuma samari, su ɗaura musu jacket na bom su shigo cikin mutane, bom ya tashi. Ai lalle lalle wannan abu abun takaici ne, akwai tashin hankali a ciki, saboda kamar mun koma baya ne fa, abu ya zama kamar sabo. Yanzu duk inda za ka je a cikin garin Maiduguri kana fargaba, saboda the next person to you baka sani ba, wata zai yiwu yana da jacket ɗin suicide bomb. Wannan abu abun takaici. Kuma wallahi wallahi gwamnatocinmu, ko suna so ko ba sa so, dole su za a ɗora wa laifi, because harkar tsaro gaba ɗaya tana hannun waye ne? Tana hannun gwamnati ne. So idan mutane suka ce sun ɗora wa gwamnati, in ba su ɗora gwamnati kuma wa za su ɗora? Ai ba a tsammanin mutane ya zama su ne za su ba kansu security. Abun takaici ne, Malam Aminu, mutane sun yi azumi, rana ta faɗi, suna tunanin shan ruwa, kawai wani ya zo da jacket ɗin suicide bombing ya tashi ya kashe mutane.
To Madina, kusan wannan abu da ya faru, kusan 'yan Najeriya sun matuƙar wato nuna shakkunsu akan yanayin da wannan abubuwa suke faruwa. Musamman ganin suna ganin cewa sakamakon yanayin ƙasashen duniya suka yi ca, kuma har ake ganin cewa an fara kulla wata dangantaka ta da za a yaƙi wannan abu, ya kamata zuwa yanzu a fara ganin wato alamun nasara. Sai kuma ga abubuwan lalacewa suke ta ƙare. Shi yasa wasu ke ganin cewa shakkunsa, anya wannan sojin na Amurka ba su zo da wata manufa ba ne, ko dai har yanzu ba su fara aikin nasu ba ne a cikin Najeriya, tunda an ce horo za su samar, akwai buƙatar a ƙara musu lokaci.
To yanzu fi sabilillahi Aminu, a cikin wannan halin gargar da muke a ƙasa, lokaci ne na horo? Ai ba lokaci ba ne na horo gaskiya fi sabilillahi. To yanzu aka ce sojojin Amurka sun shigo 200 su zo su ƙara inganta tsaro ta fannin horar da sojoji. Kaga kenan an tsugunar da su. Kenan ba za su yi aikin da muka san sun saba yi a kullum ba saboda za a musu horo. To ai wannan ba lokaci ne na horo ba. Ya kamata in dai har sun shigo da niyyar taimakawa ƙasa, to a gansu suna taimakon. Mu yanzu ni ban san fa inda suke ba, labari kawai nake ji an shigo 200, a'a an yi kaza, an yi wane, a ina suke? Ina yar jarida da ya kamata in ma yi rahotanni. Aminu, ban san inda suke ba. Ban san ina aka ajiye su ba. Ba labari, ba mai ce mana komai daga fadar gwamnati. Shiru aka yi kawai, an ban mu 'yan Najeriya mu ta bandan bandan ɗinmu. Yanzu fi sabilillahi Aminu, a ce tun shekara 2010 ake batun Boko Haram. A'a suka kawo salo su ISWAP, Aka kawo salo su ISIS, aka kawo salo su Lakurawa da wane ne, Mamudawa, yanzu ma da wasu kwalo-kwalo da menene, duk an taru sunaye kawai ake ta basu. Awal ya ƙara jaddadawa, har sun ma samu dama na ɗaukan waɗanda za su yi musu aiki. Mutum kana ji kana gani kana da ranka kana jin daɗin duniya, a'a kawai wai sai ka rattaba hannu yau kai ka yadda za a baka kayan tada bom ka ɗaure, ka je bakin masallaci ko ka je bus stop ko ka je kasuwa inda mutane ke da yawa, kawai sai ka tayar, kai ma ka rasa ranka. A banza, a kyauta, ka ba da ranka ya tafi, ka kuma kashe wasu da ba kai ka halicce su ba. Ranar gobe kiyama sai ka yi bayanin waɗannan da ka raba su da duniya don ba kai ka halicce su ba. Amma mutane duk har yanzu basira ya ɓace, sai bin umarnin waɗannan mutane. Shin me za a duba a ciki? Su waɗanda suke yadda a ɗauke su su sa hannu ɗin nan, kuɗi ake ba su? Ko me ake ba su da ke rufe musu ido? Wani abu ake ba su su sha? Eh, Aminu, shekara 16 da ya kamata mu ga sauƙi, ba yadda za a yi mu ga sauƙi, kuma ba za mu daina ƙalubalantar gwamnati ba. Domin ita ce shugaba na kare haƙoƙinmu, na kare lafiyarmu, na kare duk abin da ka sani, dukiyarmu, rayukanmu. Gwamnoni sun sha complain, Aminu, suna cewa su ba su da sojoji, ba su da police, ba su da kowane jami'in tsaro, duk a hannun gwamnatin tarayya suke. In ma suka nemi izini sai abin da aka ga dama a basu, a ce eh to yau ƙila a jihar Kebbi ko nan Abuja nan da yanzu kake sa mana shi cikin abubuwa da ke faruwa da da can har mun manta ba ma ji. Yau za a ba da 'yan sanda 20 a gari kaza su taimaka wa waɗanda ke garin wajen kawo tsaro. Maimakon a ga taimakon, sai kuma a ga tsaro ya ta'azzara har mutane na gudu suna barin mazaunansu. Aminu, dole ne wallahi akwai abin dubawa, akwai lauje cikin naɗi wannan al'amari. Ni ina ƙalubalantar gwamnatin tarayya. Dole ne fa a riƙa bayyana mana yadda abubuwa suke tafiya a harkar tsaron nan. Muna yaba wa sojojinmu da ƙoƙarinsu, suna sadaukar da rayukansu. Ga shi ma yanzu shugabannin sojoji general general ne ga su nan, su ake mana ɗauka ɗaya. Su ne ya kamata su ne za su yi wa sojojin da ke ƙarƙashin su jagoranci. Sai a kashe mana su, kawai labarin za a fito mana da shi, eh an yi gumurzu tsakanin 'yan ta'adda da wane ne, sun kashe general kaza biyu uku huɗu biyar. Akan me? Akan me, Aminu?
Amma Muhammad, kana ganin a ina gazawa take ne misali? Na san bisa naka nazarin za ka fahimci wasu abubuwa da ƙila da a ce an yi su to da an samu sauƙin abu.
To, Malam Aminu, bari in fara ma mutanen Borno da arewa maso gabacin ƙasar nan da sauran ƙasa yankuna daban-daban da ake ta fama da wannan ta'addanci. Na farko kaga mutanen Borno abokan wasan Fulani ne, na biyu kuma na zauna Maiduguri, na uku surukayena ne. Da haka wa'annan wurare da aka yi aka je aka kai ma wa'annan harin duk kamar tafin hannuna suke, na san su. Kamar yadda Malam Abdullahi ya ce, wurare ne da in ka cire ƙwaryan Maiduguri, in kana neman tururuwan bil'adama a kullu yomin waɗanda talakawa ke tashi na neman abinci, in ka je wannan wuraren kankat ne ka gama. Kuma sai da suka zaɓi waɗannan muhimman wuraren suka je suka dasa bama-baman nan. Kamun nan kan mu manta, Malam Aminu, ai sai da suka yi jajiberin wannan attack. Me nake nufi? Sun kai hari a masallatai guda biyu. Guda ɗaya dab da shan ruwa. Na biyun sun zo sun kai hari ba su samu yadda suke so ba, tunda ba su samu al'umma ba. Shine suka kai ma ɗaya masallacin gab da lokacin shan ruwa. Kaga mutane sun hallara, an saki jiki, abu ɗaya kenan. In dawo kan tambayarka. Al'ummarmu akwai sakaci da yawa. Kamar mutum ne da yake fama da laruran jinya. In ya fara shan magani ya fara ganin alamun sauƙi, to ƙarshe ma ba zai ƙarasa wannan magungunan da likita ya rubuta mishi ba, dosage. Sai ya bari cewa shi ya samu sauƙi ya shiga hidimarsa. To haka in ka kwatanta Wannan al'amarin da muke fama da shi na rashin tsaro a ƙasa, akwai sakaci namu na ɗan adam. A matsayinmu na musulmai akwai ƙaddara, mun yarda da shi. Amma kuma sakacin shine mutane da yawa an koma ana bacci. Misali, wuraren nan duka da suka kai hari, da masallatan, da post office, da kasuwa, da bakin kwastin asibitin Teaching Hospital, gaba ɗayansu bai kamata a ce mutane an yanke an saki jiki ba a lura da mai Aminu ke yi, mai Abdullahi Shigo yake yi, wannan Hajiya Madina da ta zo me take riƙe da shi, duk an yi sakaci. Amma lokacin da ake cikin zafin abun, kowa ɗan sandan kansa ne, kowa ɗan leken asirin kansa ne, domin me kowa ya sha ruwan jikinsa. To dole a tashi daga bacci a farfaɗo da wannan abin da da muka sani. Na biyu, kamar yadda magabata suka ce, ba yadda za a yi a ce an yanke shigowar rundunar Amerikawan nan a wannan yankin da abubuwan da yake faruwa sassa daban-daban ƙasar nan da shigowansu. Domin me? Ai a baya mu tuna abin ya fara lafawa. Sojojinmu, jami'an tsaronmu suna samun galaba a kansu, kuma ana ganin shaida. Duk inda suka kai hari ana iya nuna cewa eh, wuri kaza an kai hari, ga yadda aka yi, ga nasarar da aka samu, su ma kansu su jami'an tsaron namu ga asarar da suka yi. To yanzu tun da waɗannan jami'an suka shigo na Amerikawa, mu lura mu gani manya-manyan rundunar sojojinmu da wasu sassan jami'an tsaro daban-daban a jihohi daban-daban, Katsina ne, Zamfara ne, Sokoto ne, Kebbi ne, Niger ne, Kwara ne, Plateau ne, Benue ne, arewa maso gabas, duk inda ka je abun kaman dama shiri aka yi. Tun da an koma jami'an tsaronmu da hukumomi suna bacci, kamar yadda 'yan ma mu ma 'yan ƙasa mun koma muna bacci, to bari a sace mu. To kamata yayi yanzu duk waɗannan abubuwa da na'ura da waye-waye da aka bari suna bacci, a yi activating ɗin su, ji bature. Dole ne a farfaɗo da su. Duk abin da za a iya yi a yi a daƙile wannan abun. Asaran yana yin yawa. Asaran ya yi yawa na rayuka da dukiyan al'umma. Sabili da haka, gwamnatin tarayya ita take da wannan hakkin. Gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi iyaka tasu tallafawa ne. Kamar yadda gwamnoni suke ta ƙorafe-ƙorafe a baya, ba su da iko ga waɗannan rundunonin, kuma ba za su ba su umarni su bi ba. Ko da yau Malam Aminu kana gwamna ko ƙaramin hukuma shugaba kake misali, an kawo maka report sahihi zahiri cewa ga 'yan ɓarnan nan suna shigowa ko sun shigo yanki kaza, ko da ka ɗaga waya ka aika ma sako ko ka kira jami'in runduna da ke kula da wannan yankin, ba zai bi umarninka ba. To amma mun fara ganin alaman canji da wannan sabon minista da yake tsohon jami'i ne na sojan kuma ya shugabance su, cewa ya yi dukka jami'i komanda da yake bakin daga tun ranar da aka naɗa shi har ya je reporting a duty, wallahi shi ba da wani hakki da zai ce sai reporting to Abuja. Ya ɗauki hukunci da ya kamata ya yanke a tsare rayukan mutane da jami'an tsaro da ke ƙarƙashinsa, ba sai an waiwayi sama ba. To saboda haka su ma wa'innan shugabannin, idan har da gaske suke suna da kishin ƙasa, suna kuma son su tsare rayukan mutane da nasu kansu, tunda ba rai biyu ba ne gare ga ɗan adam, to kamata ya a ce su ma sun tashi sun hoɓɓasa, sun haɗa kai da 'yan sa kai, sun haɗa kai da 'yan civilian task force, sun haɗa kai da volunteers na hunters, sun haɗa kai da vigilante, sun haɗa kai da sarakunanmu na gargajiya da shugabannin addini.
Wajen yaƙi da ta'addancin kenan.
Wajen yaƙi da ta'addanci. Na sha faɗi a nan, na ba da misali.
To kamun mu je ga misalin, bari mu je ga shi Abdullahi. Na san yana nan yana so ya ji yaya batun Plateau ɗin nan da nan ma a kashe mutane kimanin 20, kuma wani abin mamaki inda su 'yan ta'adda suka yi wa su jami'an tsaro kusan kwantan ɓauna za ta kuma dai suka yi gaba da gaba da su a duk lokacin da suke ƙoƙari domin yaƙi da ta'addancin nan. Wannan wasu da yawa suna ganin cewa idan har 'yan ta'adda za a ce za su dinga zuwa suna kai wa jami'an tsaro hari, to ai abin kusan anya abubuwan ba ƙara lalacewa suke ba kuwa.
Ya wuce wai. Ai Malam Aminu, abubuwa kan kamar tattaunawa da muka yi da kai ne a cikin kwanaki da suka wuce nake gaya ma. Ba yanda za a yi ga ɓarawo ga ɗan sanda, a ce wai ɗan sanda yana zaune yana jiran sai ɓarawo ya zo ya same shi ne ya kama shi. Malam Aminu, ta ya za a samu maslaha a nan? Ai ba zai yiwu ba. Ina baka ƙaramin misali. Yanzu a cikin anguwa a ce akwai wani ɓarawo, akwai kuma police station, caji office kenan ko? A ce 'yan sanda suna jiran wai sai ɗan ɓarawo ya zo yin sata a police station su kama shi. Saboda Allah, ta ya za a samu maslaha? So matsalar da yake faruwa generally shi idan ba a ɗauki faɗan nan a kai wa waɗannan bandits ba, saboda in ka lura da case ɗin irin na Plateau ba irin case ɗin Maiduguri ba ne. Kuma kamar yadda nake gaya maka, shi lamari na matsalar banditry sakaci ne kawai irin namu. Ni I believe, na yi imanin cewa bandits ba su fi ƙarfin sojojin Najeriya ba. Kuma ban yadda cewa a structural organization kamar Nigerian military wai a ce wai wasu 'yan iska kawai 'yan bandits wai su ne suka fi ƙarfin wannan structure ba, ban yadda da shi ba. Amma duk abin da yake jawo saboda modus operandi ne na yanda ake yin yaƙin. Bari ya yiwu a ce wai yanzu ka ɗauki Kanam ɗin inda aka yi attack a Plateau. Idan ka je cikin garuruwan nan da aka yi attack ka tambayi mutane, za su ce ma an ji labarin 'yan bindiga a ƙauye kaza an gan su jiya. An ji labarin 'yan bindiga kaza a ƙauye kaza an gan su shekaran jiya.
Wato wani kusan kamar labarin ƙanzon kurege kenan za a ce.
Me yasa za a ringa jira sai sun zo? Idan ba a ɗauki faɗan nan a kai musu ba, wallahi faɗan ba zai ƙare ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma wani abu da yawanci yanzu ba mu gane ba, da Boko Haram da bandits, kana ji? Da Fulani militia ɗin nan duka idan ka ɗauke su da ɓarayi, yanzu ta abun da ya shafi zirin yankin Lake Chad ɗin nan, duk yawanci ka san nan ake shigo da makamai. To ana iya, wasu report sun nuna cewa ana iya samun cinikayya fa tsakanin junansu na ko makamai ko kuma wani abu irin wannan. So ni abu da nake faɗa a kulliyomin shine gwamnati ta ɗauki faɗan nan ta kai musu, a daina jiransu. In dai za a ci gaba da jiransu, su suna can, hukuma tana nan, ta za a yi nasara? Amma yanzu wa'inda Allah ya ji kan wa'inda suka mutu a wannan Kanam ɗin da na gani na Plateau. Patrol suke fa tsakanin ƙauyuka suke patrol. Wayannan suka yi ambushing suka musu wannan kwanton ɓauna. Abun da nake magana shine a wannan zirin Kanam ɗin da yake da boda kasan da Taraba da Bauchi da kuma Adamawa. Wannan zirin is the most dangerous ziri a Plateau ɗin ma. Amma ni abu da nake faɗa shine wannan wajajen da aka riga aka san akwai 'yan bandits, kamar yadda nake gaya ma kullum, yanzu 'yan bandits ina ce sun kai ɗaruruka suka yi attacking wayannan sojoji da kuma 'yan vigilante. Ana maganan sojoji 12 ne suka mutu, 'yan vigilante guda takwas. Maganan da nake shine idan har a wannan zirin bandits suka tabbatar akwai soja mutum 3,000, 4,000 ko 5,000 sun fita suna patrol suna neman su, Malam Aminu, with intelligence da muke da shi, ba yanda za a yi wayannan 'yan bandits fa suna tsoron su mutu, ba irin 'yan Boko Haram da za su suicide bombing. 'Yan bandits suna son su tare mutane ne su karɓi kuɗi, in sun karɓi kuɗi su zagaya ta baya su ji daɗin rayuwa, ba shi ba ne? So kaga ɗan banditry in ya tabbatar cewa bandit cewa yanzu akwai wuta yana zuwa zai kashe shi, kana ga ɗan bandit zai tsaya inda yake ne? Ai ba zai tsaya ba, ba kamar Boko Haram ba ne. Boko Haram ne suke ganin rabauta a mutuwa, saboda already dama akwai wani radicalized abu da ake yi, ana canja zukata mutane zuwa tsatsara, amma bandits ba haka ba ne. So shi yasa case ɗin banditry in ka kalle shi kawai za ka ga kawai sakaci ne irin namu. Ba babu dan gwara ma irin Boko Haram zaka ce guerrilla war ne. Amma bandits da an san yawanci yanzu in ka, kamar yadda nake faɗa kullum, Malam Aminu, yanzu in ka buga waya a cikin garin Katsina, wani zai baka labarin ai yayi waya da wani ɗan uwansa a Malumfashi, an ce an ga bandits a waje kaza. So which means suna nan vicinity da za a iya neman su.
Amma in dai kullum wai za a zauna a ce wai Caji ofis tana jiran wai dan wai sai ɓarawo ya zo sata a cikin caji ofis ta kama shi.
a jira su. To Madina, kusan abin da ya shafi wannan har-haren nan na babban birnin tarayya Abuja, wanda kamar da kan kina faɗin cewa Abuja ce kamar ce kusan tafi ko ina tsaro. To amma sai gashi a Abujan dai wasu garuruwa dama wata har al'umma garin suna yin ƙaura. Wanda suka kuma sun nuna cewa sun daɗe suna fuskantar wannan barazana na cewa za a kawo musu hari, kuma sun iya yin su, babu wani ɗauki da za a kai musu, suna ganin su bar garuruwan nan su ƙyale 'yan ta'addan nan kamar shine mafita. Wannan me yake nuna ga sha'anin tsaro a Abuja kuma kanta babban birnin tarayya ma misali?
Sha'anin tsaron ma a ƙasa baki ɗaya, Aminu. Ai in aka ɗauki Abuja, inda kowa ke ganin cewa ita ce birnin tarayya, inda za a zauna cikin kwanciyar hankali da lafiya, to yanzu babu ita. Ita ma kanta babu. Mutanen ƙasa cikin garin Abuja a matsayinta na babban birnin tarayya su ma suna bacci da idonsu ɗaya a buɗe saboda tsoro. Aminu, yaushe rabon da mu ji wannan? To ni wannan bayani, wannan alama ita ce take nuna mini ni cewa akwai lauje cikin naɗe a wannan al'amari, abin ya zagaye ƙasar. Ko ina ko ina, inda ba a ji da dole a ji. Kenan shin abin da wasu suke gaya mana muke ji cewa ai marigayi Sani Abacha ya ce in kaga harkan tsaro ya wuce kwana 2 ba a magance shi ba, to akwai hannun gwamnati a cikin wannan taɓarɓarewan tsaron. Yanzu mutane suna yadda da wannan cewa ai shi kanshi jami'in tsaro ne a lokacin da yake da rai, general da ya san abubuwan da ke faruwa a harkan tsaro ya yi waɗannan bayanan. To a yanzu duk abin da ya faɗa sun bayyana, saboda haka dole 'yan ƙasa su yadda. To gwamnati, idan muna ƙalubalantar ki kuma mun ji mutanen baya da Allah ya ji kansu da rahama suna cewa duk harkan tsaro da ba a sha kan shi ba cikin awoyi 24 da hannun gwamnati a ciki, to ya kamata ki fito ki gaya mana matakan da kike ɗauka. Saboda kada mu yadda da bayanan baya ɗin nan. Amma yanzu tun da babu bayani, ni na yadda 100% cewa abin da ke faruwa a kewayen Najeriya nan da hannun ko ba hannun shugaban ƙasa, akwai hannun muƙarrabansa. In ba gaskiya ba ne, to su fito su tabbatar cewa abin da na faɗa ƙarya ne, da abin da marigayi Janar Sani Abacha, tsohon shugaban Najeriya nan, ya faɗa ƙarya ne. To idan ba su fito sun canza mana tunani ba, to da mu da muke ganin cewa muna da ilimi, muna rahotanni, mutane na saurare, kuma su ji muna ƙoƙarin mu canza musu tunaninsu akan yadda ƙasa take, mu kanmu tunaninmu ba a canza mana shi ba.
To mai kusan batun tunanin da an daɗe ana zargin wasu daga cikin wato jami'ai na jami'an tsaron ma da kuma cikin jami'an gwamnati, ana ganin cewa kamar suna amfana da wani ɓangare da wannan rigimar da ake yi. Walau dai ko wasu kuɗi da ake samu ko wurin sayan makamai ko kuma da wani abu makamancin haka, ko kuma kuɗaɗen ma da ake bayarwa ba sa kaiwa ga su waɗanda ya kamata a ce an bayar, musamman irin kamar ƙananan jami'an 'yan sanda da kuma sojoji da suke tafiya bakin daga. To saboda haka kana ganin me yasa gwamnati an sha faɗin wannan abubuwa amma kuma har yanzu an kasa ɗaukar wani mataki don a gyara ne?
Malam Aminu, abu ne kaman mai ɗan son zai ɗan yi wahala. Wato a nan bari in fara da raha. Hajiya Madina ɗazu ta ce ba za ta iya zuwa Borno ba don tana jin tsoro. Sai kuma gashi yanzu abin ya zo bayan gidanta. Tana Abujan ta liƙimo kuma ta kasa rufe idanu biyu. To ban san ina za ta je, ina ne tudun tsiranta ba yanzu a ƙasar nan. A Malam Aminu, wato abin da ya sa ni ce abu ne mai ɗan wahala shine harkar tsaronmu. Bayan abin da muke fuskanta da ƙasashen waje, na sha faɗi a nan cewa Nijeriya yanzu ta zama kamar wata budurwa ce wadda take da masoya guda huɗu ko biyar. Ƙasa ce da Allah ya albarkace ta, sai zamana akwai manya-manyan ƙasashen duniya da nake kiransu hawks, da Amerika, da Rasha, da China, da France, da kuma Iran kanta, duk sun yi haka a kan ƙasar nan, ba don wani abu ba, don tattalin arzikinmu. Mai ne, amfanin gona ne, ma'adinai ne, Duk dai wani abu da kake nema na cewa wannan abu ne na arziki, tun daga zamanin Annabi Karuna zuwa yanzu, Allah ya albarkaci ƙasar nan da shi. Wa'annan kuma sun mai da Nijeriya kamar ita ce rumbunsu. To, idan ka aje wannan ɓangaren ka dawo gida, sun mai da shi kamar wani jari ne. An mai da tsaro an juya ta ta zama dillanci. Kaga, tun daga clerk, ƙaramin ma'aikaci da yake mu'amala da fayil-fayil ɗin da ya shafi abin da ake kira security vote. Kan mu manta, 'yan ƙasa kar su manta, kuma ya kamata mu sani, a fara kuma tambaya. Security vote fa a turance is an unaccountable money. Kuɗi ne na jama'a, na al'umma, amma kuma jama'a al'umma ba su tambayi shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma me kai da kuɗin ba. Is unaccountable. Ko dubu nawa ne, ko ɗari nawa ne, ko miliyon nawa ne, ko biliyan nawa ne, ko triliyon nawa ne aka ware aka ajiye aka ce, "Aminu, zauna kan kuɗin nan sai da ka ga dama ka yi da su." Ba wanda ya sai daga kara ya tambaye ka me kai da su. To kaga kuwa idan har wannan kuɗi na yawo a hannun mutane, a hannun waɗannan shugabanni, ba wadda kuma yake tambayan hujja, to kaga akwai matsala, kasuwa ce da ba za a so ta tsaya ba. Daga clerk ɗin da yake ɗaukan fayil ya buɗe ya ga me ake yi, da cashier ko accountant ɗin da yake ba da approval a biya, har zuwa jami'an tsaro da kuɗaɗen nan ke shiga hannunsu. Gaya mini in ba wanda yake da tsoron Allah ba da kishin ƙasa, haka kawai kana zaune ka riƙa ganin baƙaƙen kuɗaɗe kawai suna ƙyafta gabanka, baka fa aikin komai ba. In ba wadda Allah ya ma gyaɗan dogo, kamar da na ce, mai tsoron Allah da kishin ƙasa ba, ya za a yi harkar ta tsaya? Kaga abu ne mai wuya. Misali zan ɗora maka, Janar Christopher Musa mai ritaya, sabon minista na tsaro, cewa ya yi iya ƙoƙarinsa an ɗaga wannan allowance ɗin da ake bai ma jami'an tsaro, sojoji da suke bakin daga, daga 40,000 an kai musu zuwa 100,000. Da bakin shi ya faɗi cikin makon nan da ya gabata. To amma abin tambayan shine, wa'annan jami'an tsaro da suke bakin dagan, shin kuɗin nan na iske su, suna samun kuɗi? Ko kuma a'a, akwai wasu annabawa ne na shaho da suke tsakiya da suke hap cafke kuɗin nan ba a isa su? Domin in ka duba wa'annan jami'an tsaro jaratan har ma sun fara fitowa yanzu saɓanin da, su fa yi bidiyo su ce, "Gani Muhammadu, ina wuri kaza bakin daga, wallahi tun da muka zo ba a ba mu kayan aiki ba, ba a biya mu allowance ba, abinci ya mana ƙaranci, shi ya sa wa'annan ma'aikatan suka zo mana ba ma iya tinkaransu, sai dai mu gudu."
To Allah ya sauka.
To Allah ya kawo mana sauƙi al'amari.
To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙara sauran batun da ya rage mana. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura-gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci, da kassara sha'anin ilimi, da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba, ƙasa ta faɗa cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa. Don haka, yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Abdullahi, bari mu je ga wannan nasara da ita wannan hukuma da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi take tabbatar cewa ta samu wajen cafke wannan hamshakin mutumin da ke wato ƙoƙarin ganin ya yi amfani da kayayyakin abinci domin ɗaukar su wannan hodar iblis zuwa ƙasar Ingila. To wannan abu dai ya faru ne a filin jirgin sama a dai lokacin da yake ƙoƙarin tashi. Kuma abin takaicin shine abubuwan nan suna yawan faruwa a filayen jirgi, kada an ce an kama a Kano, an kama a Abuja, an kama a Enugu, an kama a Port Harcourt, haka ake ta fama juyawa. Shin su mutane wato suna samun nasara lokacin abubuwan suna kubcewa, suna wato suna yin sammatsi ne ga su jami'an tsaron, shi yasa suke ganin cewa a su dinga ɗaukar wannan mataki suna bi ta wannan hanyoyin ne, ko kana ganin cewa akwai dai sakaci ne wajen wannan aiki yasa wasu suna wucewa ne, wasu ba a wasu kuma a kama su?
Malam Aminu, ka san Najeriya ta zama transit na safaran kama abun da ya shafi abun da ake kiransa hodar iblis, cocaine. West African countries da kuma Najeriya ya fi kusa wa Southern America inda ake sarrafa wayannan abubuwa. So yanzu wannan kamar 11 kg da aka kama a hannun wannan, kawai part of zaka samu yanzu haka part of wani asalin kaya mai yawa ne kawai, amma ake dislodging ɗin shi, ana moving ɗinsa a hankali. Saboda yanzu bari baka misali, rahotanni sun nuna idan a Najeriya ana sai da 1 kg na cocaine daga dala 20,000 zuwa dala 30,000, to a UK ɗin, Ingila ko London, don kamar London ɗin ita kanta ita ma a Europe kamar sansani ne shi ma na distribution wannan So idan ana sai da cocaine a Najeriya 1 kg dala 20,000 zuwa dala 30,000, a UK, a London ne ana sai da shi 50,000 ne zuwa 80,000.
na harkar mu'amala da su. Wato kuɗin ya ninka kenan har da ƙari.
Ya ninka. So yawanci Najeriya takan zama kamar transit ne. Yanzu a 2022, ai one of the biggest raid da NDLEA ta yi, ai in akwai daga cikin manya-manyan agencies da suke aiki a Najeriya, dole ka sa NDLEA ciki. NDLEA fa a 2022 suka kama wani kaya over 1000 kg fa na zunzurutun cocaine aka kama, hajiya, 1000 kg na cocaine. Kuma kamar yadda na faɗa, Najeriya kawai transit ne, distribution is more easier ne through Nigeria. Yanzu wannan 11 kg ɗin, ai a ranar da aka kama 11 kg an kama wata mata kuma still da tramadol, 68,000 tramadol, ƙwayan tramol guda 68,000 za ta shiga da shi Benin Republic, kuma da wani cocaine ɗin still, amma shi a Lagos Island aka kama ta a cikin truck za ta tafi da shi Benin Republic ita mata. Yanzu wannan 11 kg da an kama mutumin, ai is possible, ka san perfection wannan na Ubangiji ne kawai, amma ɗan adam dole za a samu ko a ƙasar Turai yanzu haka, ko a ƙasar Turai akwai cocaine, sun fi mu tsaro ai, ba sun yi tsaro haji, amma cocaine ɗin ana distributing saboda ba yanda za a yi a zama 100%, ba zai yi ba. Amma kamar yadda na gaya ma, Najeriya transit ne, za a kawo kaya mai yawa a sauke shi a Najeriya. In an kawo kaya, most of kayan kuma da ake kawo ta maritime ake kawo. Idan aka kawo kaya mai yawa sai a raba shi, wani ya ɗau 11 kg, wani ba. Yanzu wannan ɗin ba gama a cikin barkono da barkono ba.
Kayan abinci.
Kayan abinci har da cikin barkono a gaban shekara 70 da in ban da fitina da masifa da bala'i, shekaran ka 73 wai a kama ka da cocaine, me ma ya rage a rayuwar gaba ɗaya, malami, in ban da fitina da masifa irin na ɗan adam? Yanzu akwai ɗan shekara 73, hajiya, da ya isa maimaita shekarunsa?
Ba zai yiwu ba.
Akwai wanda ya isa maimaita shekarunsa? Ya isa ɗan 70 wani daɗi kai ba garin Kirisma a fiskansa ba da na ga hoton ya tsufa ba, gashi nan kana gani ya tsufa.
Amma kuma bai daddara
amma an kama shi da 11 kg. Saboda kuma in kaga an kama mutum irin wannan, ai kai ka san ba lalle ba ne 11 kg nashi, shi kawai ɗan saƙo ne, transit ne kawai zai wuce da kaya. So amma in ya wuce da kaya fa ni'ima, kaya ya sauka, shi kuma akwai sallamarsa da za a yi in percentage wataƙila, ko kuma akwai kuɗin da za a biya shi. Idan kuma bai wuce da kaya ba a kama, to haka abun yake. So Najeriya gaba ɗayanta ya riga ya zama kamar yadda na gaya maka wani Transit ne, hanya da Southern America daga irin Colombia in sun ɗauko kaya suka kawo shi nan, it's more easier transporting kaya daga nan zuwa Europe, ka shigar da shi ko ka shigar da shi ma ta Spain, duka yafi.
hanya ce.
Yanzu irin wannan kayan da aka kama wannan matan da shi, tramadol 68,000 da cocaine, za a shigar da shi da Benin misali, Zai iya yiwuwa yana da alaƙa da wannan 11 kg. Operation ɗin an shirya a ɗauke sa a rana ɗaya ne. It's very possible. While shi yana tafiya UK, ita kuma tana tafiya Benin. Kaga wannan tana tafiya ne ita ta ƙasa ta hanyar Ta hanyar mota, shi kuma yana tafiya ta jirgi.
mota. Jirgi.
Wataƙila organized operation. Zai iya yiwuwa ma operation ba guda ɗaya ba ne. Wataƙila akwai wata mota kuma ita za ta yi Kamaru. Yana iya faruwa. Amma the only, yes, it's very possible, Hajiya. Amma the only information da NDLEA take da shi, ta iya tagging wa'annan guda biyu ne.
Kila sauran
Sai aka yi raiding, wataƙila sauran sun wuce. Wataƙila wani kuma ruwa yayi zai yi South Africa a distribution.
To amma Madina, kusan za mu iya cewa yawan an kama, an kama, an kama ɗin ake ta faman yi. Amma kusan abin da mutane suke nuna shakku kuma suke nuna damuwarsu, har yanzu ba sa ganin irin hukuncin da ake yi. Kila wasu na ganin cewa da a ce ana hukunci mai tsauri, tsanani sosai, to da abubuwan sun ragu. Amma abubuwan kamar ma sai karuwa suke.
Ni ina yabawa General Buba Marwa da ƙoƙarinsa na kamawa. Kullum sai mun ji an kama a filayen jiragen saman da babu sa rai za a yi ba, sai mu ji an kama. Ana kamawan, amma kamar yadda ka faɗi, ba ma ganin hukunci. To shin labari kawai ake bamu na kamawa? A'a, yau an kama mutum 10, ga wata nan ta zuba a tsumman ƙunzugun yara. A'a, yau ga wata ta rufe a cikin a sunan ta shigo ne kamar mai ciki. Eh, ka gane? A'a, yau gashi nan an kama wani ya sa a cikin manja. A'a, yau wani ya sa a cikin abinci. Aminu, ni ina ganin waɗannan mutane da ake kamawan, wallahi tsofaffin waɗanda suka saba kasuwancin ne, kuma da haɗin baki cikin abin. Domin a rana guda sai ka ji an kama su barkatai a gida filayen jiragen sama, tambatsai duk a ruɗa mu, mu rasa meye abin da za mu yi. Ta yaya suke kaiwa wannan manzalin na ɗibo kayan nan su zo airport idon su rufe, su shigo da waɗannan abubuwa masu yawa, kuma su ga kamar za su iya wucewa da su? Sun saba wucewa da su. Akwai haɗin bakin wasu da ke musu hanyar wucewa da su. Ka ji abin da Abdullahi ya faɗi, kilogram ba kilogram, kilogram gashi nan, cocaine kilogram 1 dala 20,000. Aminu, kuɗi ne fa. Dala 20,000 a nairar Najeriya yanzu miliyan nawa?
30.
To, saboda Allah, kana da miliyan 30 sai ka kwanta kai bacci, ka ci ka sha, ba wanda zai tuhume ka. Saboda haka dole ne akwai haɗin baki da haɗin gwiwa da hannaye da komai ma cikin wannan al'amari. Domin ni ban yadda ba cewa kullum za a kama a nuna mana a talabijin, mu a turo mana har da muryoyi, mu 'yan rediyo, amma kuma gobe a sake kama wasu. Su wa'annan da ake kamawan daƙiƙai ne? Ba su da kai ne, ba su da tunanin cewa eh, kowace ƙasa a duniya akwai hukuncin da ya kamata a yi ma irinsu? Sai a Najeriya ne ba ma ganin hukunci saboda ta riga ta zama hanya, kamar yadda Abdullahi ya faɗi, na shiga da fitarwa. Don sauƙin da ake samu na shiga da fitarwa ma ba sa tsoro bin filayen jiragen da irin waɗannan abubuwan maƙudai. Mutumin da ya kawo kilogram 11.
Kuɗi mai yawa fa.
Fa, saboda Allah, kilogram 11, Aminu, yanzu ka bibbiya kila ya riga ya wuce da kilogram 50. Yanzu bari in gwada in gani ko zan iya wucewa da nan.
This cannot be the first time.
Yawa, abin da na faɗi kenan, wallahi sun saba.
This cannot be the first time.
Kuma ba sa tsoro kawai, saboda Najeriya ba hukuncin. Mu muna son yanzu General Buba Marwa, kana ƙoƙari, mun yaba, ka miƙe duk waɗanda ake kama wannan hukuncin da kuke musu mu gani a fili. Shine kawai buƙata ta yanzu.
To na san shi ma Muhammad bai rasa shawarar da kila zai ba ita wannan hukuma ba. Dan dai wato ta yi abin da ya kamata. Tunda babban buƙata, abin da ake so ba wai a ce ana ta ƙoƙari, ana ta ƙoƙari, ana ta ƙoƙari, amma kuma yawan masu mu'amala da ƙwayoyin da miyagun wannan abubuwa kusan kullum sai kamar karuwa ma suke.
To wato Malam Aminu, bayan na goyi bayan magabata da ke wannan zauren da aka jinjina ma Janar Buba Marwa da jami'ansa da hoɓɓasa da suke a yanzu, akwai yadda nake kallon abun.
Wato idan muka ɗauki wannan dattijo mai shekara 70 da waccan mata da aka kama a Legas, idan kuka dube su da kyau, ba dillalai ba ne. A iya sani na, ba wai a jami'in NDLEA ba, ba dillalai ba ne. Akwai abubuwa da za ka ga alaman idan mutum dillali ne, za ka ga annashuwa tattare da shi. Hatta fatan launin jikinsa tubus-tubus yake, don me? Suna cikin daula. Ba ƙaramin harka ba ce, kuɗi ne.
Sosai, sosai.
Ka dubi masu misali masu harkan mai, ka dubi misali masu harkan ma'adinai, ai da ka gansu ka san wa'annan kusassu ne. Wa'annan misali nake baka, akwai abin da Turawa ke kira couriers, kuma a courier ɗin ma 'yan dako ne.
'Yan dispatch.
Amfani da su ake a ɗauka daga point A akwai point B, daga point B kuma akwai wadda zai karɓa ya kai point D. Haka suke, ring ne. Bari in baka misali, ai bai jima ba ya faru da ‘ya'ya ko ɗiyar abokin aikinmu da ke Jigawa, Kila, da aka canja musu akwatunan tafiya a Saudiya, ai sai da aka jajirce suka fito ko? Ai wa'annan kaya da aka canja na kamannin akwatunan, ƙwaya ne a ciki ai, hard drugs ne. Abin da nake so in ce a nan shine, jami'anmu da suke ƙoƙari a wuraren fita da shiga ƙasan nan su ƙara himma, kuma a ba su kayan aiki, kuma a horar da su su zama ƙwararru. Yanzu zamanin ya wuce na maganan karnuka ko physical inspection. Na'ura ne na zamani yanzu aka fi amfani da su. To amma ka ga ba ka ɗaukan na'urar zamani ka ba Muhammadu jahili, bai san yadda zai amfani da ita ba. A nan ne kuma buƙatan horon yake. Horon kuma ba wai don yau an kawo min na'ura, an je an koya min yadda zan amfani da ita shi kenan ba. A ɗora, a ɗora, a ɗora, kullum capacity building ake son a yi. Kuma a ba su kayan aikin wadatacce, suna kuma da buƙatar ma'aikatan. To, ba kuma nan maganan take ba. Ka ga ƙoƙarin da suke da masu kishin da waɗanda ba sa cin hanci, to akwai kuma gurɓatattu cikinsu waɗanda su kuma escorts ne. Tun daga ko Bolivia ne ko Argentina ne ko wani duniya ko Colombia ko Mexico ko ma ina ne aka ɗibo wannan kayan. To su suna da information kuma already suna cikin system. Wa'yancan jigajigan da za su aiko da kayan dama suna mu'amala. Akwai code da suke amfani da shi. Kaya mai kaza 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 nawa ne, Aminu ka sa min ido. In ta zo ga wadda za a tura ma, ga inda za a tura, ga wadda zai zo ya anshi kayan a airport ko a seaport ko a tasha. Duk sun sani. Akwai waɗanda ma mun sani kuma an sha kama su, suna escort, suna raka wayannan miyagun kayayyakin daga Lagos da ports da airport su kawo su arewa, ko kuma su kai su Niger, ko kuma daga filin jirgin sama da ke Lagos a kai Kano, daga Kano a ɓadda sawu a dawo da shi Abuja, daga Abuja fidda shi waje. To kaga abun yana da sarƙaƙiya wanda dole ne sai an zauna an yi da gaske. Kuma bayan an samu yawan ƙarin ma'aikata, na biyu a horar da su, na uku a ba su kayan aiki, na huɗu kamata ya yi a kula da abin da ake kira welfare ɗin ma'aikatan nan, domin me? Kwaɗayi da yunwa kar ta sa su su ma su bi cikin abu.
To Allah ya sauwaƙa. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Suleiman Tola wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Madina Dauda na Dabo.
A nan kusa da ni sai Abdullahi Awal, wanda shi ma ya kasance tare da mu a cikin shirin. Ni Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar nake cewa ku kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na Wutar Daji a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata shahara wajen nazari da bincike da bankaɗo manyan laifuka da ake aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nan nake cewa mu jima da yawa.
See who will win the heart